Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, sunana Fuad Umar. Wannan shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Ina ce jiya Sheikh Dr. wato Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ya sake wani wasika inda ya ce a wasu cikin da sunan almajiransa wai za su je su yi wani abin da yake wani fitinan zaman lafiyar mutanen Kano. Ya ce wai wannan bai sa su ba, ba da sunan shi ba za su yi wannan abin nan. Yana gaya ma duniya a sani a ci shaida. To bai fada suna almajiran ba, amma wasu sun tanka, wasu sun jefa ƙalubale, wasu sun mai da martani kan wannan abin da aka karanta, domin suna gan kamar duniya an sa musu ido, ana kallon su kamar kila su ne. To sun yi magana, abin da suka faɗi kuma Brother Ibrahim na ci kana riƙe da kafi, ka karanta muna kafin mu ci gaba. Gabanin haka muna maka sallama, muna ci maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Muna lafiya, kake ya kuma iyali?
Alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Ibrahim, mu je straight away. Sheikh Abdul Jabbar wato jiya ya yi magana, mun zo an karanta duniya an ji abin da ya faɗi. Yau kuma almajiransa yan appealing su kuma sun yi magana. Maganan akwai kafi hannunka. Ina son ka karanta me suka faɗi a bayan sun samu wannan sako from wurin malaminsu. Ka karanta muna mu ci gaba. Na'am.
To, Brother Fuad, kamar da yadda ka faɗa, wato a ranar 28 ga wannan wata da muke ciki, Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya turo sako daga inda yake tsare wanda aka karanta, ya nuni da cewa akwai wasu ɗalibansa wanda suke shirin yin wani al'amari, wato zuwa bukukuwan sallah, inda ya nuna cewa ba ɗalibansa ba ne, wato ya nisanta kansa da wannan al'amura ɗin. To bayan wannan wato abu ya faru, sai wasu daga ciki yau suka yi wato rubuto martani. Wato a wasiƙan da suka rubuto an fara ne ga kira na gaggawa ga hukumomin tsaro da DSS, ZV, ZIV da SIB na jihar Kano. Salam, kamar yadda aka gani aka kuma karanta a jiya Alhamis, wato 28 ga watan uku na shekara na 2024, inda wata takarda ta yi yawo a kafafen sadarwa na zumunci wacce aka ce ta fito ne daga Malam Abdul Nasir Kabara ta hannun fatalwar lauyansa wanda har yanzu ba a san waye shi ba. Inda a sakin layi na farko na takardar Malam Abdul Nasir Kabara yake sanar da duniya cewa ni Abdul Nasir Kabara ina sanar da duniya ra'ayin bani da alaka da shirye-shiryen da ake ce wasu na shiryawa za su jefi wasu mutane da sunan ɗalibai na ne. Ina sanar da duniya da ba ɗalibai na ba ne, ɗaliban mutanen da suka shirya appeal ne a kwanakin baya. Allah Subhanahu wata'ala ya lalata shirinsu. Su suka kuma shirya zanga-zanga, ita ma Allah Subhanahu wata'ala ya lalata. Su ne suka yi wannan sabon shirin. A maganar gaskiya, a halin da ake ciki na rashin tsaro, bai kamata a ɗauki wannan maganan da wasa ba ko a yi watsi da ita a ce maganar banza ce marar tushe. Kamata ya yi hukumomin tsaro da mu muka faɗa a sama su tashi haikan su zama proactive not reactive a kan wannan batu na shirin jifan manyan mutane a bukukuwan ƙaramar sallah mai zuwa nan gaba kaɗan da sunan ɗaliban Malam Abdul Nasir Kabara, kamar yadda takardar ta nuna. Abin da ya kamata su waɗannan hukumomin tsaro su yi shine wannan batu na shirin jifan manyan mutane a bukukuwan ƙaramar sallah dole ya zama ɗayan abu biyu. Na farko, ko dai da gaske ne akwai wannan shiri na jifan manyan mutane, to ya zama wajibi hukumomin tsaro su binciko, su gano, su kuma zakulo waɗanda suke shirya wannan shiri na jifan manyan mutane da waɗanda suka sa su.
Ko suka ɗauki nauyinsu domin daƙile shirin da hukunta duk mai hannu a ciki domin yin bukukuwan sallah lafiya. Security agencies in Kano State should take these issues so lightly or ignore it. Na biyu, ko dai wannan batu na shirin jifan manyan mutane tsabar ƙarya ce da surbuci wanda wasu mutane suka ƙirƙiro don kawo ruɗani da tsaro a tsakanin al'umma. To wannan ma babban laifi ne wanda ya zama wajibi ga hukumomin tsaro su binciko, su gano, su kuma zaƙulo waɗanda suka ƙirƙiro wannan ƙarya don tashin hankalin jama'a, a hukunta su don maganin wato yadda irin wannan ƙarya a nan gaba. Abin da ya kamata jami'an tsaro su yi shine su gayyato wancan fatalwar lauya da ya fito da takardan da mutumin da ya fara yaɗa ta a social media mai suna Jilani Makwarari Aljabari don samun sahihin bayani akan wannan shiri na jifan manyan mutane ranar bukukuwan sallah. Sannan jami'an tsaro su ziyarci Malam Abdul Nasiru Kabara don samun bayanin yadda wannan labari ya zo masa. Haka zalika jami'an tsaro su gayyaci shugaban gidan kurkuku na Kurmawa su tambaye shi shin daidai ne a dokance mutumin da yake a matsayin IDR a gidan kurkuku ya dinga sakin takardu barkatai wanda za su iya kawo public unrest and disturbance? Sannan a takardan an ce waɗanda suka shirya da neman suka shigar da neman kotu ta sahale musu su yi appeal a kan shari'an Malam Abdul Nasiru Kabara a baya su ne suke da shirin wannan shiri na jifan manyan mutane. To a nan duk da ba a kama suna ba, ni ne lauyan, wato shi ne lauyan wa'yancan mutane, kuma a yanzu mun garzaya Court of Appeal don neman sahalewarta. Sannan daga ƙarshe, mu duk abin da aka ga mun yi ko mun faɗa ko mun rubuta, to doka ce da tsarin mulkin Najeriya suka ba da damar yin hakan. Shi yasa ba ma abubuwanmu a ɓoye ko a sirrance, muna yi ne a fili ɓaro-ɓaro ba tare da shakka ko tsoron wani ba. Signing, Barrister Hashim Hussaini Hashim Fage. To wannan, Brother Fuad, shine wato takardar da aka rubuto ko kuma aka yi martani a game da wancan takarda da ta fito daga shi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ta hannun lauyansa.
Brother Ibrahim, mun gode maka da wannan takardar da ka karanta. Abin da ke ciki ne, wannan takarda ya bar na fahimci kamar yan appealing nan suna ga za ba ta musu suna. Kuma suna gan kamar ya zama dole ne, ka gane ko? Dole ne su yi magana, kuma ta wannan fuska na yi ra'ayi da maganansu, kamar response da suka bayar. Ba mun zo kan language amma kasancewan sun yi magana, na yi ra'ayi da wannan approach. Ko ni ne zan yi ra'ayi. Wasu sun ce to a ba fada suna ba, ya aka yi suka tanka? Jiya ka tuna na ga maka an Dr. Abdul Jabbar ya yi misali, ya ce waɗanda suka kai appeal a baya. To kaga nan ya nuna kamar su kenan. Shi yasa yanzu dole ne a yi musu satto, a yi musu wani duba. To su kuma dole ne su yi sauri-sauri su faɗi wani abu. In ba haka ba, wani abu ya faru, su za a mika musu hannu a ce su suka yi. Ka gane? To Cikin wannan maganar da suka yi ɓangaren yan appeal, akwai inda suka kira lawyer shi Sheikh Abdul Jabbar, suka ce wai fatalwan lawyer.
Haka ne. Yeah, fatalwan lawyer da ba san shi ba.
Da ba san shi ba. To ni na san dai ba sunan shi ne fatalwa ba. Su dai sun ba shi wannan suna ne domin na mini ba su san shi ba. To wannan kuma ba big deal ba ne.
Ba kowane lokaci mutum zai doki lawyer kuma kowai san lawyer shi ba. Ka gane? Ba kowane lokaci ba ne. Ka gane, wani lokaci ana ɓoye details lawyer ne domin me? Domin shanin tsaro, security reasons. Ka gane ko? Shi a ɓoye Kara gane wane ne wane ne.
Na fahimta.
Wani lawyer ma zai ya ce ya yi aikin lawyer, amma kare a ba da san shi ne, domin kari wasu Exactly, ana yi wannan.
Ya san sunan shi.
Ina da imani Barrister Hashim ya san wannan, kama ana yayi. Kuma in ka je public record, in ka je kotu, ka je kai bincike, ina da imani kamar ta wannan ɓangare in suka so su san sunan lawyer sun gane. Ka gane, sun je su bincike su gane sunan shi. Amma wani bambancin sanin sunan shi zai yi shi kuma abin tambaya ne. In ka san sunan shi da baka san sunan shi ba, me zai wani difference zai make? Wuri na ya kamata su amsa. Kila suna da domin ni dai ban san difference da zai make ba. Sa'an nan kuma akwai inda suka ce wai bai kamata Sheikh Abdul Jabbar a matsayin shi wanda ke kulle ana bari na sake takardu barkatai aka nan ba. An faɗi haka ko ba faɗi ba cikin?
Yes, Brother Fuad, an faɗa haka. Yes.
To kaga wurin nan gaskiya magana yayi nauyi ƙwarai. Ka gane? Domin
To me kawo maganan yayi nauyi? Me yasa yayi nauyi, Brother Fuad?
Brother Ibrahim, mutum ka ce ma malami ko ku ce an bari yana sake takarda barkatai, kai mini fasara haka ce wani na wani barkatai a Hausance ya manan shi? Kila ni ne ban fahimce ba.
To gaskiya ne, Brother Fuad. Mu a Hausance an ce dai barkate abu yana nufin dai abu dai sakakai kawai, abu ba order ba, is in order kawai.
Kaga
Shi ne barkatai.
Kaga na gaskiya kenan, magana yayi nauyi, yayi nauyi gaskiya.
Gaskiya.
Wannan language na wannan ɓangaren nan, wurin nan ne gaskiya girgiza ni kadan. Sauran maganan da suka yi duka kana kaman it's almost fair, amma wannan wurin nan gaskiya kaman bari yana sake takarduna barkatai shi da ke gaskiya wurin nan su zo su clarify. In dai suna sai kan bakansu kuma ne, to za a musu wani mummunan fahimta game da wannan kalman nan, ka gani? Amma dole ne Governor Abba Yusuf na Kano ya doki mataki kan wannan abin, kuma ina da imani ya doki mataki. Kuma in dai gaskiya ne wasu su niyya su yi wannan abin cikin Kano, ba shakka za ku ji an kama su in gaskiya ne. Amma yadda za a gane gaskiya, ya kamata a je a gan Dr. Abdul Jabbar, ya so ya nuna su wane ne, tun da shi ya sake wasikan, ya nuna su wane ne, a je a doke su. Shi ne su kuma wanda suka rubuta wannan appeal, yan appealing, kaga su yi magana sun ce ba su san da zama ba, so ma suna da interest a gano wanda suke da niyyar yi wannan abin nan. To kaga win-win situation ne nan. Ya kamata malamin da ke kulle ya sake duba wannan abin da aka kawo mishin nan, ya sake dubawa. Domin kaga abin da yasa na ce sake dubawa, kaga waɗanda aka zo aka ce su ke da niyya za su yi kaza, gashi sun yi bold, sun fito sun janye, sun distance kansu from wannan abin, kuma sun ce suna goyon baya a yi binciken abin nan, a kamo waɗanda suke da niyyar yi wannan. Gaskiya ya bani wani second, ya bar na doubt kaman ko suna da niyyar yi wannan abin nan. Ya kuma bar na doubt credibility wannan maganan da aka kai ma malamin, suwa suka kai mishi. Gaskiya ina in doubt, Brother Ibrahim.
Na'am, gaskiya ne, Brother Fuad. Kaga wato wai Bahaushe ya ce inda babu wuta ne ya kawo hayaki, ko kuma in kaga hayaki akwai alaman wuta. To kaga takardar da shi malamin ne ya sake kwata-kwata, za mu ce kwana 2 kenan da sake wannan takarda, kaga ga response ya fito. To kaga alamar response ɗin nan da ya fito yana nuni da cewa menene, inda ba rami ne kawo maganar rami a ciki. To duk ma dai idan aka ajiye wannan abun a gefe, idan aka zo kan Bayani na cewa akwai wasu gungu wanda suke so su yi wannan abu, ba shi ya sa su ba. To dubi da su, kaga ko da a cikin wannan takarda ɗin, abin da shi ta bakin mai magana da su ko kuma lauyan su, shi Barista Hashim, ya ce yana abu ne a bisa mai na doka, kuma ba su abu a ɓoye, domin ina san tun farkon fara abubuwan nan akwai abubuwan sade wanda mu muna amfani da zahiri ne, mukan gan su a zahirance yake wannan abubuwan sam. To kaga babu wani abu da ya ce a rufe. To kuma suna yi ne a fannin doka, inda har kuma a dokance ne suke yi. To za mu iya cewa doka ya ba wa ɗan ƙasa ya yi abubuwa da yawa, akwai kuma inda bai ba shi dama ba. To sun ɗauki inda aka ba su damammakin ne suke wannan al'amura nasu na ganin cewa malaminsu ko kuma shi masoyinsu nan ya fito daga wurin da yake tsare, kuma aka tare su, ake so a hana su. Kuma kaga sun daɗa cewa wannan fatalwan shi lauya, duk da ka faɗi a dokancen za a iya ɓoye sunan lauya ko ba san wane ne ba ne. Amma su kaga yanzu suna zargin cewa babu ma lauya ne, tun da kaga suka ce masa fatalwa, duk abin da ka ji an kira shi, ka ji an ce masa fatalwa.
Ban ce a dokance ba, na ce by choice ne, ba doka ba.
Eh, to by choice, it means mutum
ya ga dama
yakan iya ɓoye sunan saboda security.
Exactly.
Okay. To kaga su yanzu a ɓangaren su, a wannan magana da suka yi response, kaga ya nuna cewa su ba su ma yadda cewa mene akwai lauya din ba. To kaga in lauya din ya fito ya bayyana kansa, to kaga shi su ma da samu mene clarification ta wurin su, ta ɓangaren su, hankalin su dai kwanta cewa ba wasu ne da suke zargin suke juya malamin su suke wannan rubutun da sunan cewa lauyan shi ba. Kaga shi ma still akwai wannan magana a kasu, domin su dama a zaton su shine akwai masu kai wa malamin magana a baibai, wanda ba haka ba ne, su je saboda su suna gadaran suna kusa da malamin, suna irin wasu amfani da dama.
Na'am. Ya samu break cikin networking shi. Akwai wato waɗanda suka gaya mini, suka ce wai abin da ya sa ba so a nuna lawyer nan, wai domin su da yawa a baya in aka nuna lawyer malamin duka, wasu na bin suna dokan mataki su yi mishi sharri, su frustrate lawyer nan, har lawyer ya ce bai aiki ko ya gudu ko su bata su. Wasu na use wannan abin, shi yasa ya sa malamin ya samu lauyoyi da yawa sun frustrate lauyoyin. Wasu yasa wannan lawyer ya suke keep shi away from wasu mutane domin kasu mishi wannan kage kage, shari shari, har ya zo ya frustrate, ya ce bai represent a bawan Allah nan kuma. Wai abin da yasa kenan. Na'am.
To amma Broda Fuad, a hakan ma ina da tambaya, shin su waye suke frustrating na lauyan nan aka ɗauka ne? Shin
Wayan appeal ne, wayan appeal.
Na san dai ina da imani dai ba ina yawa, ina da tabbacin ba shi malamin ba ne, ba Sheikh Abdul Jabbar ba ne.
Wayan
in yan appeal ne, Broda Fuad, sun samu daman da lauyan ɗin nan?
Ban ji ba.
Dole dai akwai wato matsala. Na ce shin su yan appeal ɗin na har an ba su dama a jikin malam da za su iya frustrating lauya ya bar aikin da yake yi?
Wasu na dokan namban shi ne su je su ta jan shi, su ta mishi magaganu, su mishi tarko, ta fadawa ciki, har su je su cire shi, su ce su ma suna son su kawo nasu. Wai tun da su ba su suka kawo lawyer ba, suna da interest su ce su suka kawo nasu. Shi yasa in aka ce wani ya zo duka, in ba su suka kawo ba, wai sai su yi wannan dabara. Haka wani ya mini. Shi yasa ne ake keep sabon lawyer na away, kar su samu su yi mishi irin wannan games. Haka na ji.
To yanzu Broda Fuad, duk da dai bara mu ce abu ya riga da ya ɓaci ba, tunda ba a ɗauki matakin ba, akwai lokacin da za su iya daidaita. Amma ni tunani na shine, tunda kaga a ɓangaren su wannan 'yan appeal ɗin, menene su ma suna kiran kansu almajiran malam, da kuma su ɓangaren wayancan wanda bayan appeal ba, su ma menene almajiran malam ne. To menene manufansu duka? Menene wai suna yi madodo ɗaya ne tsafi, shine fatan su malam ya fito. Sai dai kowa da hanyar da ya bi. Kowa wannan maybe ya bi plan A ne, wannan ya bi plan B.
Shine hanyoyin, kuma kowa yana ganin hanyar da kowa ya bi menene ba daidai ba ne. Shi ne babban matsalan abin da yake kawowa.
Shi wannan fatalwan lawyer in ya fito bai ka sati 2, in ji wasu wayan appeal sun canye shi. Ka gani, sun je su kawo wasu magaganu, su ce sun je su yi bincike, lawyer na kaza ne, wai abin da suke so a yi kirita, suna son su masa ya miko wuya domin su sare wuyan. Wai abin da suke so su kenan.
To, Brother Fuad, magana ne ni a na fahimta din duka ɓangarorin akwai kuskure a cikinsu. Wato da ɓangaren 'yan appeal da kuma ɓangaren ba 'yan appeal ɗin ba, akwai duka kurakurai a ciki. Duka suna da kurakurai wajen tafiya ɗin. Mu fara da maganar ɓangaren 'yan appeal. Idan har ya tabbata game da cewa malam ya ce baya bukatan aikin da suke yi, ni a tunani na no need su ci gaba da yi. In ya tabbata fa kenan. Dan akwai majiyan da ya zo ya nuna cewa malam ya ce baya son mene aikin da
Wannan ya tabbata, wannan binciken da muka yi ta kasa ya nuna kamar ya tabbata.
To, Brother Fuad, idan kuma bai tabbata ba, wasu na jikin malam ne suka yi amfani da shi suka ce ba sa son aiki da su, to kaga cewa akwai interest ɗin da wasu suke so su cimma ke.
Interest Akwai.
fahimta, Brother Fuad? Akwai interest, yawwa. To, ni a tunani ne yanzu idan ya kasance duka kowa na kira na ikirarin wannan almajiri ne, wannan almajiri, me dai haɗa cewa, me dai hana su cewa a haɗu a yi aiki tare?
Wasu
su da yan appeal ko kuma
abin nan ko wankiyansu, akwai da yawa cikinsu ɓangarorin nan duka da suke ci da sunan wannan case, suna ci abinci ciki. Wasu she su doki riga su sa, she su ba kansu wani position, su ne kaza kaza na malami, su ne kaza kaza. Malami ko bai bai ba su wani authority su yi wannan abin ba. Su da su sa ma kansu wannan riga, su je su kafa wani WhatsApp group, su kama mutane su sa cikin, su ta juyawa kullum left and right, kuɗi kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan abin duka interest ne da in aka za ka unite, in za a yi abin nan ta wato huskan a yanda za a help shi ya je ya samu appeal nan, ya ba ta aikin da yawa cikin su. Shi yasa da yawan su abincin su suke consider. Dole ne ka gansu kuma da wani imanin karya karya, magana kamar wasu kannin mala'iku, karya ne, abincin su ke damun su.
Kamar kannan mala'iku, brother.
Eh, haka suke magana, ka gani, amma karya suke yi, abincin su ne sa until su zo su realize kaman bawan Allah nan case in yana so je a appeal, yana da hanyar da yake so ya bi ya explain situation nan, alkali ko alkalai su yanke hukunci kan appeal nan, until su realize kamar yana da wannan dama kuma maganan shi abin da ya gaskiya. Akwai wani lokaci ma you don't want to get too involved, amma abin da nake son gaya musu ne shine su respect wishes shi malamin nan. In suna da wani wato wani abu ne, su je su gan dangin shi, iyalin shi, su team up with them and do the right thing. Amma inda abin ke tafiyan nan, gaskiya su doki wani mataki kari ya yi ya rubuta wani abu, su kuma su rubuta, ya rubuta, su rubuta, ƙarshen shi bai kyau. Shi ne abin da nake gani.
To ai shi ne abin, Brother Fuad, kaga yanzu tunda har yana iya rubutu, ni a tunani na ma ai da kurmawa yake inda yake kuma ana iya zuwa ziyara. Su ɓangaren 'yan appeal, me zai hana su yi team of su zaɓi delegate a cikinsu su je, idan malamin nan bai fahimci abin da suke da niyan yi ba ne, sai su fahimtar da shi, tunda a cikin takardar nan sun nuna suna yin abu ne bisa mene doka. Sai su nuna masa, malam, ga abin da muke so mu yi a dokance, gashi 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 gashi. To kaga ni a tunani ne idan suka je suka buɗe masa, they accepting.
A'a, wasu wai sun je sun yi wannan attempting da malamin ya gan wasu cikin su bai gane su ba, wasu kuma bai yarda da su ba, suka zo kusa da shi ma ya samu wani information kansu kaman ga wato kunamai na suna zuwa, sai ya ja kan shi. Ka gani, shi yasa ba su samu accessin shi yanda wancan ɓangare suke samu.
Ka fahimta ko? Ba su samu, shi yasa suke yin abinsu a waje, suna gan kamar wasu sun bata su, sun ba malami. Shi yasa duk abin da suke son su yi wanda zai taimaka ma malamin, shi bai ba su wato haɗin kai. Ka gane ko? Bai ba su wannan. Ko shi yasa suna gan kamar an bata tsakanin su da malamin, amma ba za su janye ba, suna ƙoƙari yadda za su yi duka malamin ya fito, ya fito. Sai sa ko da yake an bata su, an bashi shi kuma yakan nuna wannan frustration, yana nuna wani maganganu cikin wasikan shi, ba za su ja baya ba, sun yi abin da za su yi. Su kuma position da suka take kenan. Ya gane?
To.
Shi yasa da inda da daidai.
To gaskiya da fa ne ni a fannin doka mu ni ido na zan ce dai bai kallo sosai, tunda mu ba lawyer ba ne, ban san karanta shari'a da sauransu ba, amma dai idan mutumin da kake so ka kare yana da hankali, yana da daman da zai iya ɗauka lauya wa kanshi wanda bai kai matakin da ba zai iya ɗauka ba, in ya ce kar ka yi abu, ni ina ga a nawa tunani da bai kamata ka ci gaba da yi ba. In dai mutum ya kasance yana da hankali a jikin shi kuma yana da daman da zai iya ɗauka, to kaga da bai kamata ba ci gaba da wato ka dage da cewa sai kayin, kamar yana ba da wani signal na game da to ai ga ma mutane abin da za su ce, mutumin nan fa ya ce fa ku bari, amma kun dage, kun dage cewa sai kun yi. To ka gani dole zai kasance kamar kuna da wani ajanda ku wanda kuke so ku cimma ne. Ba wai dole sai mummunan ajanda ba, zai iya yiwuwa ajanda ne mai kyau, kun ga ɗaya ɓangaren ba su abin da ya dace ne, ku kuke so ya dace. Zai iya yiwuwa kuma ba hakan ba ne duka. To amma dai gaskiya ni janyewan kawai ni ina tunani na shine ya fi kairin, tunda ya ce su haƙura kuma har ya musu takarda.
Ni Brother Ibrahim da masu sauraro, inda ya shige min duhu, inda suka ce wai an bar malamin yana magana barkata a Kurmawa, wurin na shige min duhu, magana ya yi nauyi ƙwarai.
Akwai wannan maganan ya ɗan yi nauyi, ya kamata a ɗan janye maganan nan.
A farko baka fahimce ni ba da na ce maka magana ya yi nauyi, amma da na ce kai ka fassara muna a Hausance, sai kai dariya. Barkata hakan nan kalma ya zaɓe sa wannan ɓangaren da ya kamata su janye, amma sauran abin da suka faɗi na kaman akwai wato adalci cikin maganarsu ta wasu ɓangare. Amma wani barkatai nan gaskiya ya yi ba da wani ma'ana da yawa tsakanin su da malamin ko su da wasu almajiran. Su yi ƙoƙari su clarify wannan wuri nan da sauri-sauri. Brother Ibrahim, thank you so much da ka zo ka join mu kan wannan episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Brother Ibrahim, da Allah in za mu zo mu yi the next program, ban son ka shigo barkatai haka nan, ban so wannan.
Ya insha A zan shigo in order, baran shigo barkatai ba.
Kaka zo.
A babu barkatai.
Ila ila ila. Kai, akwai wani magana. Allah sa mu dace, muna ma dukan ku sallama na musulunci, muna ce muku salam.